بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسكم ومما لا تعلمون. الحمد لله الذي جعل أزواجنا لنا سكنا. الحمد لله الذي جعل أزواجنا لنا لباسا وجعل بيننا مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأصلي وأسلم على حبيبي وقرة عيني محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma badu, yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci mai albarka. Ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da wannan lokaci a wannan darasi namu mai albarka, haƙoƙin ma'aurata, inda muke karanta wannan littafi na fannonin mu'amala tsakanin ma'aurata, wallafar marigayi Muhammad Siddiq Manshawi, Allah ya ji kansa da rahama. A darasin da ya gabata, idan za a tuna, malam ya janyo hankalin magidanta akan sakin fuska da yin murmushi ga ainihin wato uwar gida da kuma iyali. Mutum ya zamanto ko da wani lokaci yana da sakin fuska da yin murmushi, wanda wannan, kamar yadda muka ji, ɗabi'u ne da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma yin haka ɗin koyi ne gare shi, akwai lada a ciki, sa'an nan kuma akwai sanya farin ciki da annushuwa a cikin zuciyar iyali. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. A yau muna tare da malam a wani sabon darasi wanda malam ya masa unwani da nida'u zaujati bi ahabbil asma, wato kiran mace da suna mafi daɗi a gare ta, wato sunan da ta fi so ko sunan da in ta ji za ta ji daɗi, kai ma ka ji daɗinsa. To ka riƙa kiran sunan matarka da irin wannan suna. Kada ya zamanto cewa ka zama ba gidaje, kana kiran sunan matarka kai tsaye, ke Kandala, ke Jimmai. A'a, ka kira suna mai kyau, suna wanda yake mai daɗi, wanda za ta ji daɗi idan ta saurare ka, ka kira ta da wannan suna. Shine abin da malam yake janyo hankali a kansa a wannan darasi namu mai albarka. Malam ya ce: as'id zaujataka binida'iha bi ahabbil asma wa ajmalil alqab. Ka sanya farin ciki a zuciyar matarka ta hanyar kiranta da suna mai daɗi, mafi soyuwan suna a gare ta, wanda zai zamanto cewa hankalinta yana kwanciya, tana jin daɗi idan ka faɗi wannan suna, da kuma laƙubba waɗanda suke masu daɗi. Laƙabi shine kamar abin da ake cewa nickname, wanda yake mai daɗi. Ka samu wani suna wanda za ka laƙaba mata, wanda yake babu saɓon Allah a cikinsa, amma kuma akwai sanyaya zuciya da farin ciki ga wanda yake sauraron wannan suna. Malam ya ce: atiril ajwa albaiti bi arqil asma'i ila qalbiha. Ka daɗaɗa farfajiyar gidanka, ka turara shi, ma'ana ya zamanto yana ƙanshi gidar. Wannan isti'ara ne, ba wai wani ƙanshin turare ne zai fito ba, amma yadda turare ke maya ko ina da duk wani lungu da saƙo na gida, haka duk sanda zaka kira ta, kana ɗakin ka ne, kana tsakar gida ne, tana waje ne, a tana cikin ɗaki ne, tana falo ne, tana kaza ne, duk sanda za a kira sunan ya zamanto suna ne wanda yake mai daɗi, ana sauraron shi, an ji suna mai daɗi a cikin zuciyar ita wanda take saurare, ma'ana ita matar gidan da ake kira da wannan suna. Malam ya ce: ihris da'iman ala an yakuna hadha al-ism al-jamil ala tarafi lisanak. Ka yi ƙoƙari, ya kai ɗan uwana magidanci, akan wannan suna mai daɗi ya zama yana cikin harshenka kowane lokaci, yana gefen harshenka, da ka furta sunanta ya zama shi za ka faɗa. Kada ka riƙa kiranta da sunanta kai tsaye ba tare da suturtawa ba, ba tare da faɗin wasu sunaye masu daɗi ba, wanda idan ta ji za ta ji daɗi ɗin. Wannan shine jan hankalin da malam yake mana. Malam ya ce: faqad kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yunadi sayyidat Aisha radiyallahu anha bi ahabbil asma'i ilaiha. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana kiran Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da suna mafi soyuwa a gare ta, yana ce mata ya Aish, ya Aish. Ma'ana sunanta Aisha ne, maimakon ya ce mata ya Aisha, Sai ya ce mata ya Aish, ya ɗan yanke wani ɓangare na sunan ya yi tarkiminsa, sai ya ba da wani sauti da wani nabra wanda yake mai daɗin ji. An fahimci wannan ko? Mai daɗin ji. Kai ma ba laifi in kana da mata mai suna Aisha ka ce mata ya Aish, don koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani lokaci ma kamar yadda ya zo a wasu riwayoyi za mu ji ayyakan ce mata ya Humaira, an gane ko, ya ke yar jajaja ko ya ke yar duma-duma. Za ka yi faɗa wa ainihin wato matarka ire-iren waɗannan sunan naki, ko ka canza wani ɓangare na sunanta kamar yadda shi ma ɗin ya yi a cikin wannan hadisi a zahirinsa. An gane wannan ko? Ka samu ainihin wato sunanta ka yi tarhiminsa, ka cire harafin farko ko harafin ƙarshe ko harafin tsakiya, ya ba da wata ma'ana daban wadda take mai daɗi da wani sauti, amma a tabbatar da zai zamanto babu saɓon Allah a cikin wannan ma'anar da zai ba da. To idan kai haka, matarka za ta so sunan kuma za ta ji daɗi. An gane wannan ko? Kai ya kamata ka kalla, ba za ka saurara ba ne ni in ce maka sunan matarka wance, a kai ka san sunan matarka, kuma kai ka san yadda za ka janye sunan ka canza shi kai ba ya ba da wata ma'ana da wata nabira mai daɗi. Ga shi dai yanzu shi malam ya ba mu misali da sunan Nana Aisha, ya ce annabi yana ce mata Aish, an gane ko? Ya Aish. Abinda ya rage sunan matarka Khadija, sunanta Maryam, sunanta Sumayya, sunanta wato ainihin wato Maimuna, sunanta ainihin wato Hafsa. Duk wani suna da matarka take da shi, to kai za ka duba kai tarkimin wannan suna ya zama ya ba da wannan ma'ana mai kyau. Kai ba ma sai rage harafi ba, idan ta kama ma ka ƙara harfan ne ya ba da wannan ma'anar mai daɗi, ya halatta ka ƙara wannan ma'anar, ka ƙara harfa ko da daga jikin sunanka ko a jikin wani suna daban, ka ƙara wasu harfofin na daban wanda za su fitar da wannan ma'ana wanda yake mai daɗi. Malam yake cewa wa kana sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu laha, kuma annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana ce mana na Aisha ya Humaira, ya ke jajaja, li jamaliha wa husniha, saboda tsabar kyanta da kuma ainihin wato a adanta. Ita na Aisha kyakkyawa ce, tana da kyau, shi yasa annabi yake faɗa mata wannan. Kuma fara ce wanda farinta ya fi karkata zuwa gaja, shi yasa annabi yake ce mata Humaira. Saboda kan kana da mata sunanta Aisha, ko dai ka ce mata ya Aish ko ka ce mata ya Humaira, kamar yadda da yawa ana faɗin irin waɗannan sunan naki a cikin ainihin wato a gidaddajinmu, za ka gana cewa Aisha Humaira, an gane ko? To duka wannan yana da kyau a duba a gani, kar a kira sunan mata da suna kai tsaye tsirara ba tare da an saka yashi ba, ba tare da an ainihin wato furta an haɗa shi da waɗansu abubuwa waɗanda za su ƙara masa daɗi ba. Malam ya ce wa inda ma qalat sayyidat Aisha lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam ya Rasulallah. Ku tuna lokacin da annabi, lokacin da Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta ce kullu sawahibi lahunna kuna, ta ce dukkan ƙawaye na fa, abokanan zamana ma duk suna da alkunya, ana faɗa musu alkunya. Ta ce masa ala tukannini, shin ni ma ba za ka min alkunya ba ya annabin Allah? Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce mata faktani bibnaki Abdullah, ki yi alkunya da ɗanki Abdullahi, ki yi alkunya da ɗanki Abdullahi. Shi yasa ake ce mata Ummi Abdullah, mahaifiyar Abdullah. Nana Aisha bata taɓa haihuwa ba, so ba tana da ɗa ba ne mai suna Abdullahi, a'a, ta yi alkunya ne da ɗan ɗan yayatta na Asma'u bintu Abi Bakr Siddiq radiyallahu an gane ko? Haka kuma Abdullahi da ake nufi shine Abdullahi ibn Zubair. Saboda haka sai ta yi alkunya da wannan ɗa. Shi sa annabi yakan ce mata Ummi Abdullah, yana ce mata Humaira, yana ce mata Aish. Saboda haka ya halatta idan kai magidanci baka iya tarhimin sunan matarka ba, ka faɗi wani suna mai daɗi, ka ƙara harafi ko ka rage, ko ka ainihin wato haɗa shi da naka ya ba da wani ma'ana mai daɗi wanda za ta so, to ya halatta ka kira ta da suna Ummu kaza, ka ce mata Ummu Muhammad yayi, ce Ummu Abdullah yayi, Ummu Ahmad yayi. Amma kakka zo kai tsaye kana kiran sunan matarka tsirara babu sakayawa.
Saboda haka wannan ya halatta shi ma, kamar yadda muke gani a cikin wannan ainihin wato hadisi mai albarka, wanda yake hadisi ne ingantacce, yana cikin Musnad na Imamu Ahmad. Imamu Al-Albani ya inganta hadithin. Malin ya ce wa huwa Abdullahi ibn Zubair, dan da take alkunya da shi shine Abdullahi dan Zubair radiyallahu anhuma, ibn ukhtiha Asma radiyallahu anha, dan yar uwarta na Asma'u, wato bintu Abubakar, Allah ya kara mata yadda, wacce ake cewa Zatun Nitaqain, an gane ko, mai zani guda biyu, wadda ta kai wa Annabi sallama da Abubakar ainihin wato abinci suna kogo a lokacin hijira. Ita ce mahaifiyarsa. Kuma wannan yaro Abdullahi shine ɗan da aka fara haihuwa a Madina tun bayan hijira da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi tare da ainihin wato sahabbai. Annabi ya yi murna, musulmai sun yi murna da haihuwa wannan yaro Abdullahi, kuma Annabi ya masa huɗuba, ya sa masa suna Abdullah. To wannan shine ɗan da Nana Aisha take alkunya da shi, in kun ji an ce mata Ummu Abdullah. Malam yake cewa wa kana min ahabbin nasi ila qalbiha, kuma shi Abdullahi nan yana daga cikin mafi soyuwan mutane a cikin zuciyarta. Ma'ana Allah ya sa wa Nana Aisha tana son shi sosai, shi wannan ɗan yar uwar tata Nana Aisha tana son shi. Wato yaro ne wanda yake da albarka tun yana ƙarami. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ƙaho, ya ba shi jinin da aka ciro a jikin Annabi, aka ce ya je ya zubar da wannan jini. Annabi ya ce ya zubar inda ba wanda zai gani. Da ya tafi kawai sai ya shanye jinin, ya shanye jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ya dawo, Annabi alaihi salatu wassalam ya tambaye shi ya kai da jinin? Ya ce ai na sa shi inda babu wanda zai gani. Annabi ya kalli fuskarsa ya gano me yake nufi, sai ya ainihin wato ce masa ko dai ka shanye ne? Sai ya murmushi ya ce na shanye shi ya annabin Allah, domin a gani na babu wani wurin da yake ɓoyayye da wani ba zai gani ba sama da cikina. Annabi ya taɓa shi ƙirjinsa ya ce masa abshir lan tamassukan naru abada, ina maka albashir wuta ba za ta taɓa taɓa ka ba har abada. Wailul laka minan nas wa wailul lin nasi mink, mutane za su fitinu da kai, kai ma za ka fitinu da su. Wannan kuma ya faru a lokacin Abdulmalik ibn Marwan da rikicin da ya shiga tsakaninsu akan khalifanci, lokacin da wannan sojan da ake ainihin wato ba da tarihinsa ya zo ya yaƙe shi Abdullahi dan Zubair ɗin a Makka, Alhajjaj ibn Yusuf Saƙafi, wanda shine ya kashe shi, har sai da ya kai ma ainihin wato Abdullahi dan Zubair hari yana cikin Ka'aba yana ibada, ya samu wani ɓangare na jikin Ka'aba ya ruguje ya kashe shi, ya rataye gawan Abdullahi dan Zubair a hanyar Hujjun, hanyar Mina da ke Maka a yanzu a Hujjun, ya rataye gawarsa tsawon sati guda ba tare da gawan ta kumbura ba, ba tare da ta yi wari ba, ya hana a taɓa, ba kuma wanda ya sai je ɗauko shi ya mai wanka da sutura balle a je a binne shi. Har sai da aka wayi gari lokacin da ita Asma ɗin ta yi magana, ta ce a je a gaya wa Hajjaju cewa wato feɗe tinkiya baya cutar da ita bayan ranta ya riga ya fita. Saboda haka a lokacin Hajjaju ya bari aka ɗauki gawansa aka je aka yi masa sutura. To kaga wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallama da ya faɗa abin ya zo ya tabbata, kuma walittaka ne ga shi kansa Abdullahi dan Zubair ɗin, Allah ya ƙara masa yadda, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To wannan yaro shine fa ɗan na Aisha da take alkunya da shi. Saboda haka ba laifi ba ne kamar yadda na ambata, idan babu suna da za a yi tarkimi to ya halatta a ainihin wato yi alkunya. Kuma shi alkunya ana yin sa ga babba, ana yin sa ga yaro. Ya halatta kina da yarinya ƙarama, jariri ya ce ma ki sa mata suna Ummu wance, ce Ummu Abdullah, Ummu Ahmad ko Ummu Ibrahim, duk wannan ya halatta. Kana da yaro namiji ƙarami ka riƙa ce mai Abu Abdullah, ka riƙa ce masa Abu Muhammad, Abu Ibrahim, Abu Ahmad, duk wannan ya halatta kai wa yaro alkunya ko da ƙarami ne, kamar yadda ya halatta a yi wa babba alkunya.
Malam ya ci gaba da bayani, yake cewa shi yasa Annabi yake cewa Nana Aisha, ya Ummi Abdullah. Wa qala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, salasatun yasfina wudda akhik. Wato abaibai guda uku su ne za su siffanta ko su fito ko su bayyanar da ƙaunar da ke tsakaninka da ɗan uwanka. Abaibai guda uku. Na farko shine an tusallima alaihi idza laqitahu, ka yi masa sallama duk lokacin da ka gan shi, ka haɗu da shi. Wannan alama ce ta kana son ɗan uwanka, kana ƙaunarsa. Yi masa sallama a lokacin da ka gan shi, a lokacin da ka haɗu da shi. Abu na biyu, wa an tuwassi'a lahu fil majlis, shine ka yalwata masa a wurin zama. Ya zo ne a makare, bai samu wuri ba, ga wurin da in aka matsa zai iya samu ya shiga, sai ka buɗa masa, ka matsa, ka ce ya zo ya zauna, ko ka ce a bubbuɗa masa don ya samu ya zauna. To wannan abin da ka yi lallai yana nuna alamar kana son ɗan uwanka. Abu na uku, in ji Umar ɗan Khaɗɗabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wa an tad'uhu bi ahabbi asma'ihi ilaihi, shine alamar kana son shi ka kira shi da mafi soyuwan suna a gare shi, suna mai kyau. Yana so a ce masa Abu Muhammad, ka ce masa Abu Muhammad, Abu Ibrahim, Abu Ibrahim, Abu Khalid, Abu Khalid, Abu Qasim, haka duk irin wa'annan sunaye da yake so masu kyau. Amma kada ka kira mutum da sunan da yake haramun ne, ko da ko shi yana so a kira shi da wannan sunan. An gane wannan ko? Ka riƙa ce masa baba, ko ka riƙa ce masa wato falo falo, ko tabozaki, ko gatarin ɗagutu. Subhanallah, irin wa'annan sunaye marasa kyau. Wani ma sunan shi wuƙa. Allah ya kyauta, Allah ya shiryar da matasanmu. To kar ka kira mutum da wani sunan da kasancewa bai da kyau. A ya zama sunan in yana so a kira, ya zama sunan dama mai kyau ne. To in kana kiran shi da wannan suna, alama ce da take nuna cewa lallai kana ƙaunarsa, alama ce da take nuna cewa kana son sa. Kaga Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya kawo wannan daga cikin siffofi guda uku ko ɗabi'u guda uku waɗanda suke nuna cewa wato kai da ɗan uwanka akwai soyayya, kana ƙaunarsa. Matuƙar za ka gan shi kai masa sallama, wanda ita kanta wannan sallamar ta zama wata aba a yanzu wadda kawai sai wanda ka sani kake masallama. Wannan kuma kuskure ne, alamu ne daga cikin alamomin tashin alkiyama. Annabi sallama yake cewa kiyama ba za ta tsayu ba sai an wayi gari mutane ba su wa juna sallama. Kana sallaman ne kawai don ka san shi sannan ka yi mai sallama, ko kana masa sallama don saboda in ya ganka ya tuna da kai, ai saboda shi wani ne, ai shi wane ne, yana da wani matsayi a cikin al'umma ko a addini ko a matsayi ko a ƙasa. To sannan zai zamanto cewa ka ainihin wato a yi masa sallama. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato daga cikin alamun alkiyama ba za ta tsayu ba har sai mutane sun koma ba sa wa junansu sallama sai dan sun san su. Ma'ana ka ga mutum zai wuce ba ruwanka da shi, ba za ka ce masa komai ba, ko shi ya wuce ba tare da ya ce maka komai ba saboda baka san shi ba, ya yi sallama ka ƙi amsa masa, ko kuma kai ka zo ka wuce ma ba tare da ka mai sallama ba, ko kuma ya zamanto an yi sallaman sai dai a ce barka da. Waɗannan duka kuskure ne. To ya zamanto cewa kana yi masa sallama, ka san shi da wanda ma baka sani ba. Daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi ɗan uwansa yin sallama ga wanda ka sani da wanda ma baka sani ba. To shi sa Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, a wannan guri, yan uwa masu albarka, yake cewa abu na farko da zaka gane cewa kana son ɗan uwanka musulmi shine yi masa sallama a duk lokacin da ka haɗu da shi. Ma'ana an tusallima alaihi idza laqitahu, kai mai sallama in ka haɗu da shi. Abu na biyu a cikin hadisin yake magana ya ce wa an tuwassi'a lahu fil majlis, ka yalwata masa, ka matsa masa ko ka buɗa masa a wurin zama. Wannan ma mun sani, Qur'ani ya gaya mana wannan: ya ayyuhal ladhina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan an ce ku matsa a wurin zama, ku gusa ko ku muskuta, to ku matsa ɗin, ku muskuta, ku ba 'yan uwanku wurin zama su zauna. Wannan ayar ta sauka lokacin da Annabi sallama yake faɗa wa sahabbai ko ya ba su umarni Su marmatsa su buɗa a samu wurin zama ga waɗanda suka halarci yaƙin Uhudu, waɗanda suka halarci yaƙin Badar cikin sahabbai, afwan. Sahabban da suka je yaƙin Badar, in suka zo majalisi ya cika, to Annabi yakan tada wasu ya zaunar da su, ko ya sa wasu su matsa don su samu wuri su zauna, saboda matsayinsu, saboda ƙimarsu, saboda darajar da suke da ita. To har sai ya zamanto munafukai suna kuskus, suna surutu, suna faɗin cewa an yi kaza, an yi kaza. Wannan ya sanya Allah Ta'ala ya ja kunnensu, ya tabbatar da cewa idan haka ya faru, wani abu ne wanda yake Allah Madaukakin Sarki zai yi muku rahama a dalilin haka, domin ya ce: "Fanshizu yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Haka yakan zama dalilin ɗaukaka daraja. Saboda haka ashe in muka kalli wannan magana ta Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, wato matsa ma mutum a wurin zama ba kaskanci ba ne, daraja ce za ta ƙaru ga wanda ya haka ɗin. Abu na uku, Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa, wanda shine mahallin shahid a wannan babin namu, sai yake cewa: "Wa anta du'uhu bi ahabbi asma'ihi ilaihi." Ka kira shi da mafi soyuwan suna a gare shi. Idan har za ka ga abokinka, ka kira shi da suna mafi soyuwa a gare shi, wanda ya fi ƙauna, don ya ji daɗi, don ya ƙara ƙaunarka, don ya ƙara sake jiki da kai. To ashe a ƙololuwa haka ɗin babu wadda ta wuce matarka. Ka kira ta da suna mafi daɗi a gare ta, sunan da za ta ƙaunace ka, sunan da za ta ji daɗi. Ita ma ka kira ta da sunan da take so. Shi yasa malam ya kawo wannan athar a cikin wannan gaba ta ainihin wato kiran mace da sunan da ta fi so wanda za ta ji daɗi. Wasu masu hikima suna cewa: "Al-ismul hasan yaftahu qalba sadiqika laka." Wato suna mai kyau, suna mai daɗi yana buɗe zuciyar abokinka zuwa gare ka. Ma'ana yakan buɗe maka zuciyar abokinka ka samu shiga zuwa gare shi. Kana kiran shi da sunan da yake so, suna mai kyau, suna wanda yake akwai girmamawa, suna wanda yake akwai mutuntawa. Domin ni na ga wallahi mutanen da ba sunansu aka canza ba, sunansu ne ma na yanka aka kira sunan yadda yake a shari'a, amma suna jin daɗi, suna jin daɗi an kira sunansu. Ina da wani aboki wanda yake sunan shi Yaqub, sai ya zamanto an ɓata sunan. Wasu su ce Yakubu, Yakubu ake cewa, ko su ce Yakubu, wani suna mai kama da haka. To akwai wani malaminmu, Allah ya ƙara masa lafiya, yakan ce Yaqub, ya kira ainun ɗin da kyau ta fito, wato yana jin daɗi sosai a kira sunan shi a haka. To kaga ashe idan aka yi tarhimin ma za a ji daɗi. Idan ma ba a iya tarhimi ko an faɗi wani suna na mata ba ko an mata alkunya, to a kira sunanta da kyau. Babu daidai, ma'ana ba daidai ba ne magidanci ya kira sunan matarsa ba tare da tarhimi ko suna wanda yake mai daɗi ba, da za ta ji daɗi idan an ambaci wannan suna a tare da ita. Saboda haka yan uwa masu albarka, lallai mu gyara wannan kuskuren a cikin gidaddajinmu. Matanmu suna jin daɗi idan mun kira sunansu da sunan da suka fi so. Matanmu suna jin daɗi. Saboda haka mu kira su da sunan da ya fi soyuwa a gare su, ba don komai ba, don mu sanya farin ciki a cikin zuciyarsu. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam shi ma yana yi wa Nana Aisha da sauran matansa irin wannan alkunya. Kun ga kenan a cikin wannan shi ma ɗin akwai koyi ga Annabi alaihi salatu wassalam tare da matarsa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Muna fata abin da muka karanta ya zama daidai, Ubangiji Ta'ala ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko ƙarancin ilimi, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.